Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Sarki Charles na Birtaniya ya gabatar da jawabin Kirsimati inda ya ƙarfafa mutane gwiwar rungumar zaman lafiya. Ƙungiyoyin mabiya addinin Kirista da na kare haƙƙin ɗan adam sun nuna damuwa kan harin da ake kaiwa masu bikin Kirsimati a Indiya. An kuma rufe rumfunan zaɓen ƙananan hukumomi a birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya, zaɓe na farko cikin sama da shekara 15. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta kafa kwamitin sasanta 'ya'yanta da aka ɓata wa rai.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin saita al'amura ta yadda jam'iyya za ta kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kullum za a yi ƙoƙari a ga cewa baraka an ɗinke ta.
To amma bari mu fara da labaran duniya kafin rahotannin. Babban kamfanin makamashi na Rasha Gazprom ya ce ya saida wa China tataccen gas na kusan dala wato biliyan 39 ta amfani da bututun da ya ratsa yankin Siberia a shekarar nan da ake karewa. An samu karuwar kashi 28 cikin 100 na gas inda ƙasar ta saida wa China a bara na dala biliyan 31. Shugaban kamfanin Alexei Miller ya ce kamfanin ya saida Beijing cubic mita miliyan wato 800 na mai. A shekarar 2019 ne dai Rasha ta fara fitar da tatacciyar iskar gas in zuwa China. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe wani babban mamba a rundunar Quds da ke Iran mai ƙarfin fada a ji a Lebanon. Sojojin sun bayyana shi da suna Hussein Mahmud Mashad Al-Jauhari, wanda suka ce yana da hannu a shirya kaiwa Isra'ilawa hari a ƙasashen Lebanon da Siriya. Dakarun Quds dai su ne ke kula da rundunar juyin juya hali na Iran, suna kuma taka muhimmiyar rawa a yankunan Siriya da Yemen. An dai cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah ta Lebanon a shekarar da ta gabata. To amma duk da hakan sojojin Isra'ila na ci gaba da kaiwa ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran hare-hare. Mabiya addinin Kirista da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun nuna damuwa kan yunƙurin masu tsaurin addinin Hindu na kai hari wuraren da ake bukukuwan Kirsimeti a ƙasar Indiya. Ƙungiyar mabiya ɗariƙar Katolika ta ce hare-haren sun haɗa da cin zarafin masu waƙoƙin bishara da majami'u da wuraren da Kiristoci ke taruwa. Wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna gungun wasu mutane na lalata bishiyoyin Kirsimeti da aka yi wa ado a Raipur wanda ke jihar Chhattisgarh.
Hindu right wing groups accuse Christian missionaries of attempting religious conversion.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyoyin mabiya addinin Hindu kuwa sun zargi limaman addinin Kirista da ƙoƙarin sauyawa mutane addini. A ɓangare guda kuma Firaministan Indiya Narendra Modi ya halarci bikin Kirsimeti da aka yi a wata babbar coci da ke birnin Delhi duk da kasancewarsa ɗan addinin na Hindu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jawabin da Sarki Charles na uku na Birtaniya ya gabatar na bikin Kirsimati ya mai da hankali ne kan kiran haɗin kan jama'a a daidai lokacin da ake fama da yaƙe-yaƙe da tashin hankali a sassan duniya. Sarki Charles na uku ya ce abin ban sha'awa ne a ga mabiya addinai daban-daban suna zaman lafiya a tsakaninsu.
It seems to me that we need to cherish the values of compassion.
Ya ce ina ganin ya kamata mu mutunta juna da sasanta da tausayawa a tsakaninmu kamar yadda Allahnmu ya gudanar da tashi rayuwar. Sarkin ya gabatar da jawabin ne daga majami'ar Westminster Abbey, wurin da ake naɗa sarakunan Birtaniya tun shekara ta 1066, karo kuma na biyu kenan da bai aike saƙon Kirsimeti daga gida ba. An rufe rumfunan zaɓen ƙananan hukumomi a birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya, zaɓe na farko cikin shekara 15. An dai gudanar da zaɓen cikin matakan tsaro kan tsoron abin da ka iya zuwa, musamman harin mayaƙan Al-Shabab. Sufetan 'yan sandan birnin wato General Asad Usman Diano ya ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali, sai dai yawancin 'yan adawa sun ƙauracewa zaɓen, inda suka ce za a tafka magudi. Wannan zaɓe dai ana kallon shi a matsayin na gwaji da shirin tunkarar zaɓen shekara mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Madalla, sai kuma rahotanni. Bari mu faro kuma daga Isra'ila. Ministan tsaron Isra'ilar ya sake shan alwashi na gina matsugunan Yahudawa a zirin Gaza, a wani abu da ake ganin watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta ne da aka cimma kwanaki kaɗan bayan ofishinsa ya yi tsokaci irin wannan. Haka kuma ƙasashe 14, ciki har da Birtaniya da Jamus da Faransa da Japan, sun yi Allah wadai da shirin gina ƙarin matsugunan Yahudawa a yamma da gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cikin sharfin da ya yi bayan taron a zauren tattaunawar, ministan tsaron Isra'ila ya sanar da cewa Isra'ila za ta ci gaba da gudanar da gine-gine cikin walwala a yankin zirin Gaza, kamar yadda ta yi ta mamaye yankin gabar yammaci, wajen amfani da girke dakarun Isra'ila da kuma salo na jan dogayen katangu na killace filaye a matsayin sansanoni. Irin wannan yunkuri zai kasance haramtacce a ƙarƙashin dokoki na ƙasa da ƙasa, kuma zai karya lagon ƙa'idar tsagaita wuta da ake ƙoƙarin cimma kan Gaza da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Majalisar Ɗinkin Duniya ke goyon bayan samarwa. Tsarin tsagaita wutar da ya tanadi janyewar dakarun Isra'ila kacokam daga Gaza da karɓar makaman 'yan Hamas da kuma amincewa da Palestinu a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Ta wani ɓangare kuma na daban, ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya yi watsi kacokam da matakin Allah wadai da ƙasashe 14 na duniya suka ɗauka kan wannan lamari na gina sabbin matsugunai guda 19 da Isra'ila ke ƙudurin ginawa a gaɓar yammaci. Daga cikin ƙasashen 14 da suka yi Allah wadai, ciki har da ƙasar Birtaniya da Jamus da Faransa da kuma Kanada. Ministan harkokin waje na Isra'ila daga nashi ɓangare ya sanar da cewa wasu shugabanni ko kuma gwamnoni daga waje ba za su dakatar da 'yancin Yahudawa ba na yin rayuwa a cikin ƙasarsu ta Isra'ila. Wata sanarwa ta gama ɗa ta sanar da cewa faɗaɗa sansanonin zai kawo tutsu ga tsarin tsagaita wuta da kuma zai kawo jinkiri na dogon lokaci wajen samar da zaman lafiya na dundundun. Ana sa ran cewa Firaministan Isra'ila Netanyahu zai yi wata ganawa da shugaban Amurka Donald Trump a Florida a mako mai zuwa domin tattauna batutuwa kan wannan magana ta Gaza.
A gaida Abdu Halilu. To idan shigar shirin ya nufi Najeriya kuwa, jam'iyyar APC mai mulki ta kafa wani kwamiti na musamman da zai tattara kan 'ya'yanta domin tattaunawa da waɗanda aka yi wa ba daidai ba a jam'iyyar. Kwamitin ƙarƙashin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙunshi mambobi da suka hada da gwamnonin jam'iyyar na jihohin Kwara da Ekiti da Delta da Jigawa da Cross River da sauransu. Tun dai bayan da wasu gwamnoni suka canza sheka zuwa APC aka so samun waɗanda ke ganin tamkar ikon jam'iyyar na neman ƙwace musu suka fara nuna damuwa. Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zubairu Ahmad.
Idan dai an lura da yadda abubuwa suke tafiya tun daga shigowar shugaba Bola Ahmed Tinubu, yake ƙoƙarin saita al'amura ta yadda jam'iyya za ta kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kullum za a yi ƙoƙari a ga cewa baraka an ɗinke ta, ba a samun rashin jituwa a tsakanin 'yan jam'iyya, ana tafiya tare domin a gudu tare a tsira tare. Irin wannan niyya ita ce ta sa aka kafa wannan kwamiti da zummar ganin an ƙara daidaita al'amura ta yadda za a ƙarfafa tafiyar, a tabbatar cewa babu wani wanda yake gunaguni. Idan kuma har akwai wani wanda yake gunaguni, to a ga yadda za a yi maganin wannan gunaguni tun kafin abu ya kai wani matsayi wanda ba za a iya daidaita shi ba.
Kun lura cewa jam'iyyar ta APC akwai yiwuwar za ta ɓarke ne ko a samu barka, shi yasa kuka yi gaggawa kafa wannan kwamiti?
Abu ne na cewa ko da kana da kyau, idan ka ƙara da wanka ka gyara tafiyarka. Idan kana da tsafta, shara ko wanke kanka ala kulli halin ƙari ne ga tafiyarka. Ba wai wata matsala aka hango ba, a'a, a tabbatar cewa dai ana kan wannan turba ta tafiya ɗaya na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shine dalilin da yasa aka kafa wannan kwamiti. Kila wasu abubuwa da ake yi ko kuma aka yi na iya bakantawa wasu.
Waɗanne ɓangarori ne shi wannan kwamiti yake ƙoƙarin ganin ya tattauna da su domin haɗe kansu haka?
Babu ɓangaren da ba za a taɓa ba, kowane ɓangare. Ai idan ka ga kwamitin za a ga cewa akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisu, akwai masana, akwai 'yan jam'iyya, akwai kuma ƙwararru waɗanda yake sun san yadda al'amuran siyasa da kuma mulki suke. Babu ɓangaren ba za a taɓa ba muddin dai ya shafi 'yan jam'iyya. Walau a ƙananan hukumomi ne, a mazaɓu ne, a jihohi ne, a ko'ina.
Akwai raɗe-raɗi da wasu 'yan Najeriya ke yi, wasu ma ana ganin galibinsu daga jam'iyyar ku ne, cewa zauracin da jam'iyyar APC ke ci gaba da yi na wasu gwamnoni zai iya kawo baraka nan gaba, musamman idan aka zo neman mukamin zaɓen gwamnoni a jihohi. Me za ku ce game da haka?
Masu irin wannan tunani sun daɗe suna yi, amma dukkanin abubuwan da suke hango cewa za a samu ɓaraka ko jam'iyyar za ta dare ko za ta ragu duk ba su bayyana ba. Akasari ma ƙarfin jam'iyyar ne kullum yake ƙaruwa. Kullum mutane sai tururuwa suke suna shigowa cikinta.
A baya an sha jiyo ku kuna yi wa jam'iyyun adawa shagubin cewa su haka. Gashi yanzu ana ganin jam'iyyar APC ta cika ta batse. Shin kuna ganin kamar ba za ku bi sahun waɗancan jam'iyyu da kuke wa shagube da
Titi gwamnati ba za ta ƙara yadda ba.
Shin me hakan yake nufi? Me ya bambanta wannan shelar da wadda gwamnatin ta yi a shekarun baya? Wani tasiri hakan zai yi wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.